حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Wanda ya umarci bayinsa da su ringa yawaita ambatansa, wanda ya yi tanadi ga waɗanda suke yawan ambatansa, tanadi na jin ƙai da kuma wato ainihin kankarar zunubai. Subhanahu wa ta'ala shi ne ya sanya zukata suke nutsuwa da ambatansa subhanahu wa ta'ala. Shi ne dai subhanahu wa ta'ala yake ambatan wanda yake ambatansa. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul Qurashi, sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne, mafi girman wanda ya kaɗaita Allah, mafi daraja da ɗaukakar wanda yake ambaci Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya yi salati da aminci ga shi sallallahu alaihi wasallam, wannan annabi mai yawan ambatan Allah, wanda yake yawan komawa zuwa ga Allah. Salati da aminci tabbata ga iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu girma, na muku wasici da ni kaina mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Tsoron Allah shine tanadi, shine guziri wanda wato ainihin baya yankewa mai guzirin akan hanya. Tsoron Allah wata kariya ce wanda take kare bawa daga fushin Allah da azabar Allah ranar alkiyama. Mu ji tsoron Allah Ubangijinmu a ɓoye da kuma a sarari. Mu ji tsoron Allah, haƙiƙanin jin tsoron Allah. Mu doge akan tsoron Allah subhanahu wa ta'ala har mutuwa ta zo ta riske mu, kamar yadda Allah ya umarce mu, ya ce: ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa, wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku sake mutuwa ta riske ku face kuna masu miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi ya tabbata ko kuma asari ya tabbata daga Abdullahi ɗan Mas'udu, yake cewa abinda ake nufi da haƙƙa tuqatihi, haƙiƙanin jin tsoron Allah, ice ayyu ta'a fala yu'sa, ayi wa Allah da'a kada a ringa saba masa, wa ayyuzkara fala yunsa, a dinga ambatansa kar a manta da shi subhanahu wa ta'ala, wa ayyuzkara fala yukfar, a ringa ambatan, a ringa godiya ga ni'ima da yake yi wa bayi, kada a kafirce wa ni'imarsa subhanahu wa ta'ala. Ku sani ya ku bayin Allah masu girma, ambatan Allah maɗaukakin sarki yana cikin manya-manyan wato ainihin ibadu. Zikirin Allah yana cikin manyan ibadu kuma mafiya sauƙin ibadu, kuma waɗanda wato ainihin suke cike da lada mai yawa. Ku kasance masu yawan ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ɗin ya umarce mu da haka, ya ce: ya ayyuhallazina amanu dhkurullaha zikiran kasira, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku dinga ambatan Allah kuna tuna shi ambato wato ainihin mai yawa. Ambatan Allah kuma, an ce azzikiru, ana yin zikiri da gabbai, ana kuma yin zikiri da harshe. Zikiri da gabbai shine yi wa Allah da'a ɗin ba tare da saba masa ba, ta yanda duk abin da za ka aikata sai ka tuntuɓi Allah subhanahu wa ta'ala. Ya yadda ka aikata sai ka aikata, bai yadda ka aikata ba sai ka bari. Wannan zikiri ne, wannan tuna Allah ne subhanahu wa ta'ala. Allah ice ka tuna shi lokacin da kake cikin yalwa da jin daɗi, lokacin da kake lafiyayye, lokacin da kake wato ainihin cikin nishaɗi, shi kuma sai ya tuna ka, bi ma'ana sai ya agaza ma lokacin da ka tsinci kai cikin kunci, lokacin da ka tsinci kai cikin rashin lafiya, lokacin da ka tsinci kai cikin tashin hankali. Ana ambatan Allah da harasa. Ambatan Allah da harasa mafi girmansa shine karatun Ƙur'ani da kuma zikirai Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, da salati kuma ga manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Allah ice: "Ya ayyuhallazina amanu dhkurullaha dhikran kasira." Allah yace: "Wasabbihuhu bukratan wa asila." Ku dinga tsarkake shi, kuna masa tasbihi, subhanallah, subhanallah, bukratan wa asila, safiya da maraice, bi ma'ana koyaushe ku zama kuma na masu ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ya tabbata a wajen Imamu Tirmidhi a cikin sunan ɗinsa daga wato ainihin Ibn Busrin yake cewa: anna arabiyan qala li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutumin ƙauye ya zo gurin manzon Allah, tsira da aminci su tabbata gare shi. Da ya zo gurin manzon tsira sai ya ce: "Inna shara'i al-islami qad kathurat alayya." Shar'o'i, wato ainihin hukunce-hukunce na musulunci, ya Rasulallah, sun yi mini yawa. A musulunci akwai ƙiyamun laili, a musulunci akwai azumi na nafila, a musulunci akwai sadaka ta nafila, a musulunci akwai kaza, akwai kaza. Ayyukan ibada, ya Rasulallah, sun yi mini yawa, ba zan iya aikata su ba, ya manzan Allah. Kad kathurat alayya fa anbi'ni minha bi shay'in atashabbathu bihi. Ka bani labarin wani abu da zan yi ya maye mun gurbin ayyukan nan da ba zan iya ba. Ba na iya qiyamul laili, ba na iya yin azumin nafila, ba ni da dukiyar da zan dinga yin sadaka, ba ni da kaza, ba ni da kaza, ba ni da ƙarfin yin kaza. Ya Rasulallah, mutane suna ta bautar Allah, ni kuma bautar ta min yawa. Ka gaya min wani abu da ni ma zan maye gurbi da shi, ya Rasulallah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: La yazalu lisanuka ratban min zikrillahi azza wa jal. Kar harshenka ya gushe face kullun yana ɗanye cikin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ba za ka iya ƙiyamun laili ba, ka zage dantse wajen zikiri, kullum kana cikin ambatan Allah da kalmomi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Idan ba za ka iya yin azumi na nafila ba, ka zage dantse wajen yawan wato ainihin ambatan Allah. Baka da dukiyar da za ka dinga yin sadaka, ka dinga yawan ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za ka iya kaza da kaza da kaza ba, saboda ko dai tsufa ya riske ka, ko kuma talauci, ba za ka iya yi ba saboda ibadar ta dukiya ce, ko kuma saboda wato ainihin talauci ya sa ka kullum a cikin fafutukar neman abinci ake. To ai ta yawan ambatan Allah. Annabi ya ce: "La yazalu lisanuka ratban min zikrillahi azza wa jal." Ya ku ƴan uwa masu girma, ku kiyayi kanku, mu kiyayi kanmu, cikakken kiyayar kai daga wato ainihin gafala da watsi da ambatan Allah da mantawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Rashin ambatan Allah yana jawowa Allah shi ma ya wanke hannunsa akan bayi, ya fita harkarsu, ya manta da su, ba dan ya manta da su ba, ya daina taimakonsu, ya daina kawo musu agaji. Mu kiyayi wato ainihin gafala daga ambatansa subhanahu wa ta'ala. Ya inganta, ko kuma in ce ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari daga hanyar Abu Musa al-Ash'ari, ta hanyar Abu Musa al-Ash'ari yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Mathalul ladhi yadhkuru rabbahu", misalin wanda yake ambaton ubangijinsa, "wallazi la yadhkuru rabbah", da wanda baya ambaton ubangijinsa, "mathalul hayyi wal mayyit", kamar rayayye ne da matacce. Idan baka yawan ambatan Allah, baka ambatan Allah, kai ɗin kamar matacce ne. Yanda aikin matacce yake tsayawa, kai ma naka akwai yiwuwar ya tsaya. Yanda matacce in ya mutu ‘yan uwansa daga dangi sun manta da shi, kai ma Allah zai manta da kai saboda baka ambatan Allah. Wanda kuwa yake ambatan Allah, wannan shine rayayye. Ka kalli girman zikiri ta yanda ya zama misali na wanda yake zikiri da wanda baya yi kamar rayayye ne da matacce. Wanda baya ambatan Allah shine wato ainihin matacce. Ya ku ƴan uwa masu girma, ku sani ƙarancin ambatan Allah da gazawa Cikin ambatan Allah. Wannan siffa ce, alama ce ta munafukai, siffa ce ta munafunci. Allah yana cewa innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Waɗanda tabbas munafukai suna yaudarar Allah, Allah kuma shi yake yaudarar su. Bi ma'ana suna yaudarar Allah, suna ɓoye kafirci a cikin zukatansu, sai su bayyana wato ainihin imani a zahiri. Suna zaton suna yaudarar Allah ne, suna yaudarar bayin Allah. Ba su sani ba ashe Allah ne yake musu talala, yana sane da cewa munafukai ne. In ya ga dama sai ya tona asirinsu, kamar yadda ya sakawa manzon Allah list na wasu munafukai, da wane da wane da wane da wane da wane da wane, duk munafukai ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Huzaifa ya gaya masa, ya ce kaga da wane da wane da wane da wane duk munafukai ne. Aka kuma gaya wa manzon Allah, amma akwai wasu ƙwararru a munafunci, ba za ka gane su ba, mu muka san su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sani munafukai ne, amma ya ƙyale su, bai ba da sunansu ba. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Har yau akwai waɗanda suna ganin suna wa Allah wayo ne, ashe Allah ne yake musu talala, Allah ne yake wato ainihin yi musu alkhida. Wa iza qamu ila salati qamu kusala. Allah ice in suka tashi za su yi sallah, wanda sallah ɗaya ce daga cikin zikirai, qamu kusala, sai kaga sun tashi jikinsu a mace, ba sa so, kawai dai an musu dole ne, babu yanda za su yi, shi isa suke yi, saboda al'ahadul ladhi bainana wa bainahumus sala, alƙawarin da yake tsakanin Annabi da munafukai yasa bai yaƙe su, ya karkashe su, ya kama su a matsayin fursunonin yaƙi, ya ƙwace dukiyoyinsu a matsayin ganima ba. Alƙawari ɗaya ne, shine sallah. Saboda suna sallah, shi isa suke tashi su yi sallah. To dan kar a yaƙe su a karkashe su, tunda ba a san ransu suke yi ba, ƙamu kusala, sai ka ga sun tashi jikinsu a mace, babu nishaɗi, ba a san ransu ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba sa ambatan Allah sai ɗan ƙanƙani, saboda su aikinsu suna yi ne dan riya, dan a gani. Shi kuma ambatan Allah ba a gani, ba a gane mai yawan yin ambatan Allah ɗin, tsakaninsa ne da Ubangijinsa, galiban ba a ganewa. Su kuma suna son su yi abin da za a gani ne a ce sun yi. Shi isa sallar isha da sallar asuba take musu wuyar halatta, saboda cikin dare ne, ba a ganin su. In ba a gansu sun yi ba kuma, ai ba su cimma burinsu ba. Haka asuba da isha, shi yasa take wahalar da su. Allah ya ce qamu kusala yura'una nasa, suna riya, suna nuna wa mutane ayyukansu. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba sa ambatan Allah sai kaɗan. Wannan siffa ce ta munafukai, kin ambatan Allah sai kaɗan. Allah ya ce muzabzabina baina zalika la ilaha ula wa la ilaha ula, suna yawo tsakanin kafirci da musulunci, su ba kafirai ba kuma su ba musulmi ba. In ka kalle su a aikinsu ba kafirai ba ne, in Allah ya fasa maka zukatansu kaga kafircin da yake ciki, kuma su ba musulmi ba ne. Muzabzabina baina zalika la ilaha ula wa la ilaha ula. Allah ya ce wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila, wanda Allah ya batar da shi baka da wata hanya da zaka samar mar shiriya zuwa wato ainihin ga hanya miƙarƙiya. Ku sani ya ku ƴan uwa masu girma, abu mai daraja da albarka da zai albarkaci rayuwarku shine wato ainihin ku raya lokutanku da ambatan Allah, ku raya gidajenku, ku raya guraren zamanku, ku raya ababen wato ainihin hawanku, ku raya wato ainihin guraren kasuwancinku da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, zikirin Allah wanda manzon Allah ya koyar. Wanda yake zikiri na bid'a wanda ba Annabi ne ya koyar da shi ba, da shi da wanda baya zikiri du ɗaya. Wani lokacin ma gara wanda baya zikirin, saboda la lahu wala alaihi, ba shi da ladan komai, shi bai da kuma wani laifi. Wato ainihin shi ko wanda yake zikirin bid'a, Wato ainihin bai yi zikirin ba kuma Allah zai kama shi da laifi na yayi bid'a. Mu raya rayuwar mu, mu cika ta da zikirin Allah. Ya inganta a wajen Imam Tirmidhi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: ma jalasa qaumun majlisan, wasu mutane ba su taɓa zama a wani gurin zama ba, gurin zaman da lam yadhkurullaha fihi, ba su ambaci Allah a gurin zaman ba. Mutum ya zo ya zauna a guri, bai yi zikirin zama a gurin zama ba. Da ya zauna a gurin bai yi zikirai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, bai yi zikiri ba, bai wa Annabi salati ba, haka ya zo ya zauna, i gama sharholiyar hirarsa, ya tashi daga wajen, walam yusallu ala nabiyihim, ba su yi salati ga annabinsu ba. Allah ya ce, Annabi ya ce, illa kana alaihim tira, face wannan zaman sai ya zame masa abin tir da kaico a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya zame masa nadama da asara ranar alkiyama. Fa in sha'a azabahum, in Allah ya ga dama ya danƙe shi, ya yi masa azaba, ya yi musu azaba. Wa in sha'a ghafara lahum, in Allah ya ga dama kuma ya gafarta. Wanne ya nuna dai yayi laifi. Imamu Muslim yayi ruwayar hadisi ta hanyar Jabir bin Abdullahi, yake cewa manzon Allah ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa: iza dakhala ar-rajulu baitahu, idan mutum ya shiga gidansa, fa zakara Allah inda dukhulihi, ya ambaci Allah yayin shiga gidan nasa, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna, yayi zikiri na shiga gida yayin shiga gidan, qala ash-shaytanu la mabita lakum. Kawai shedan da ya gayyato ‘'ya'yansa aka biyo shi za a shiga gidan, sai ya ce musu: to ba ku da gurin kwana a nan gidan, nan gidan masu ambatan Allah ne, ba ku da gurin da za ku kwana, wala asha'a, kuma ba ku da abinci a nan gidan, a tafi wani waje. Wa iza dakhala falam yadhkur, Annabi ya ce in ya zo shiga gida amma bai yi zikiri ba, bai bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna, bai yi zikiri ba, haka wato ainihin ya shiga gidan nasa, yayin shiga gida, qala shaytanu adraktumul mabita, sai ya ce yawwa, mun samu gurin kwana, mu bi shi a shiga. Kaga ana bin sa, in ya shiga sai shaidanu su fara yi raɗa: kaga butar ka can an batta babu murfi, kaga bata ma zuba ma ruwa a buta ba, yanzu ka kalli sabon takalminka ko ina ma aka sa warin, yara sun tattaka maka shi, kaga kaza. Sai ya ta nuna mar matsala a gidan, sai ya fara cika yana batsewa, sai ya fara kumbura, sai ya kewaya wajen matar, ita ma sai ya gaya mata: yaya daga shigowarsa gida me kika yi masa zai kama wani cika yana batsewa? Ita ma sai ta fara kumbura. Shikenan sai ka ji gida ya yamutse, saboda ya taho da 'yan rakiya, bai ambaci Allah ba yayin shiga gida. Amma da ya ambaci Allah, to ba za a biyo shi ba. Sai ya je ya zauna, in ji manzon Allah, sai aka kawo masa abincinsa. Annabi ya ce wa idza lam yadhkurillaha, bai ambaci Allah ba yayin fara cin abinci, bai ce bismillah, bai ce bismillahi ba inda ta'amihi, yayin fara cin abinci, faqala adraktumul mabita wal asha, sai shedan ya ce mun samu gurin kwana, ga abinci kuma mu sa hannu a kewaye shi, a sa hannu, yayi ta ci, yayi ta ci, iji abincin ba albarka, baya koshi, ashe wasu duk sun cinye, ashe shi da shedan yake ci. Kamar yadda kuma ake zikiri yayin shiga gida, haka ake zikiri in za a fita daga gida: bismillahi tawakkaltu ala Allahi, ko kuma wato ainihin Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udhalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Haka ake faɗa in za a fita daga gida. Haka in aka gama cin abinci ana yin zikiri: alhamdulillahi allazi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Wannan zikiran su zai sa Allah ya ƙara ma nan gaba. La in shakartum la azidannakum In kun gode zan ƙara muku. Amma ka fara babu ba zikiri, ka ƙare babu zikiri, to gobe za ka zo nema a gurin Allah, in ya ga dama sai ya hana. Ya ku ‘yan uwa masu girma, daga cikin falalar zikiri, yana gadarwa da mai zikirin ambatan Allah. Idan kana ambatan Allah, shi ma Allah zai ambace ka. In kana ambatan Allah, Allah zai ambace ka. Ya tabbata a hadisi Bukhari da Muslim, Allah maɗaukakin sarki, Allah yana faɗa a Ƙur'ani, ice: "Fadhkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun." Ku ringa ambatona, ni ma zan dinga ambatan ku. Ku dinga gode wa ni'imar da na yi muku, kar ku kafirce wa ni'imata, ku fanɗare mata. Kafirce wa ni'imar Allah ne. Allah ya ma buɗi, amma ka ringa nuna kai a cikin tsiya kake rayuwa, kamar yadda za ka ga yanzu mutane suna yi saboda matsi da ake rayuwa, saboda talauci da tsadar rayuwa da ake ciki, wai saboda kar ɗan uwansa ya ce ya taimaka mar, saboda kar makota su ce ya taimaka musu. Yana da yanda zai, yana da abin da zai, amma ko yaushe sai ka ji yana kuka, ana cikin masifa fa, kaga yanzu bani da kaza ma, yanzu ma bani da kaza. Kana tunanin bashi da ko ₦500, amma da za a nuna ma balance ɗinsa a account ɗinsa, wato sai ka gaji da ƙirga zirukan da suke gaban nambar da take farko. Wannan kafircewa ni'imar Allah ne, kuma ka kusanta Allah ya ƙwace ni'imarsa daga gare ka, tunda ya yi maka amma kana tozartawa. Daga cikin godiya ga Allah, ka bayyana ni'imar da Allah yi maka. Duk yanayin da ake ciki, kai Allah ya rufa ma asiri a ganka a ƙoshe, kai Allah ya rufa ma asiri a ga rigar ka fefes, amma ka ƙi cin abinci, kana tsukewa kamar an shanya tattasai, ka ƙi sa riga, kana yawo dakal dakal, wai dan a yadda kai ma kana cikin talauci, kar ka taimaki mabukata. To Allah zai ƙwace ya bawa ɗaya daga cikin mabukatan, kai ka je gurin sa ya taimake ka. Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Washkuru li wala takfurun." Ya tabbata Sahihul Bukhari da Muslim ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, ike cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya ce. Manji Abu Huraira ice manzon Allah ya ce Allah ya ce, hadisi kudusi kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ice: "Ana inda zanni abdi bi." Wannan hadisin akwai tada hankali ga wanda yake hankalta, sai dai da yawan mutane ba sa hankalta. Allah ya ce: "Ana inda zanni abdi bi", ina yanda bawa na ya ɗauke ni. Shi kawai haka Allah yake, yanda ka ɗaukar haka yake. Wayo mun shiga uku, mun lalace, to Allah sai ce to ka shiga uku, ka lalace. A'a, ai duk tsanani da musiba Allah yana nan zai taimake mu. Sai Allah ya ce ƙwarai ina nan zan taimake ka. Wa may yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Ana inda zanni abdi bi. A wata ruwayar Allah ya ce in ya zatan alkhairi ya ga alkhairi, in ya zatan sharri zai ga sharri, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Har abada mu ringa gode wa Allah, muna zata masa alkhairi, sai mu dinga ganin alkhairi a rayuwarmu. Allah ya ce: "Ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani." Allah ya ce kuma ni ina tare da shi da jina da ganina da taimakona da agajina da ɗaukina ga bawana idan ya ambace ni. Haka Allah maɗaukakin sarki ya ce. Kun ga kenan matsala da muke ciki, me ya kamata mu zata wa Allah alkhairi kuma mu dinga ambatan Allah, mu zata mar alkhairi kuma mu dinga yin zikiri. Ya ku ƴan uwa masu girma, Allah ya ci gaba da bayani ya ce: "Fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi." Idan ya ambace ni a cikin zuciyarsa, bi ma'ana a sirrance, ni ma zan ambace shi a sirrance, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairun minhum. In ya ambace ni a cikin waɗansu mutane, kamar yadda yanzu nake cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar a cikin ku, a cikin mutane na ambaci Allah, to Allah ice ni kuma zan ambaci bawana a cikin mutanen da al'ummar da suka fi al'ummar da ya ambace ni a cikinsu alkhairi, su ne mala'ikun da suke cikin sama. A ambace ka a cikin sama, wannan girma ne.
Amma saboda ba mu da cikakken imani, ba mu da cikakken yaƙini, za mu fi jin daɗi a ce Tinubu ya ambace ka a bila, ya ce wane wane ɗan unguwa kaza, za mu fi jin alfahari da daɗi fiye da Allah ya ambace mu a cikin sama. Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa in taqarraba ilayya bi shibrin, idan bawa na ya kusance ni da ɗani ɗaya, in ji Allah, ice taqarrabtu ilaihi zira'an, ni kuma zan kusance shi zira'i guda, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ice wa in taqarraba ilayya zira'an, in kuma ya kusance ni tsawon zira'i ɗaya, ice taqarrabtu ilaihi ba'an, zan kusance shi gaba guda. Me wannan yake nufi? Allah yana nufin ya fi ka san kai ɗin ka komo zuwa gare shi don ya taimake ka. Shi Allah ba irin mutane ba ne da yau in ka je ka ce ba ni, gobe in ka ce ba ni, jibi in ka zo sai ya ɓata fuska ya baka yana kunci, gata in ka zo sai ya ce babu, in ka ƙara dawowa citta in ya hango ka sai ya gudu ya kauce ya baka gushi. Haka ba haka Allah yake ba. Allah yana so ka zo yau, gobe ka koma, in an jima ka daɗa ka nace ya baka, ka ce ka ƙaran, ya daɗa, ka ce a daɗa, ya ƙara, ka ƙara cewa a ƙara, ka nace kai ta cewa ya baka. Haka Allah yake so. Amma zai yi fushi da kai lokacin da ka ƙi ka ce ya baka. Ya ku ‘yan uwa masu girma, Allah maɗaukakin sarki ya ce wa in atani yamshi, idan bawa na ya zo yana tafiya yana tafiya, ice ataituhu harwalatan, wato ainihin ni kuma zan zo masa da sassarfa. Ya kake gani lokacin da kai tafiya, wani yaron kaɗan shekara wato ainihin 5 wanda ya ɗamfaru da kai, kullum yana jikinka, kai tafiya kai sati 2 sati 3 baka dawo ba, idan ka dawo gida ya kake gani? Kana tahowa ne tamshi, kana tafiya a hankali, amma in ya ganka yaron nan yana zuwa ne harwalatan, yana gudu. To haka Allah ice zai yi maka. Idan ka tattara ina ka ina ka ka koma gare shi, shi kuma zai karɓe ka fiye da yadda ka dawo zuwa gare shi. Amma ba mu yadda mu koma gare shi ba, shi isa muke shan wahala. Allah ya taimake mu ya sa mu mu koma gare shi. Daga cikin falalar zikiri, yana wato ainihin nauyaya mizanin bawa ranar alkiyama. Ba wani a cikin mu ranar alkiyama face sai an ɗaukar shi kansa ka cokan an ɗora shi akan sikeli, gwargwadon imaninka da ɗa'arka ga Allah, gwargwadon yanda za ka yi nauyi a sikeli. Kamar yanda a duniya gwargwadon yanda kake cin balance diet, gwargwadon yanda za ka yi lafiya in ka hau sikelin duniya a ga kayi nauyi, to haka a lahira kuma Allah in ya zo auna ka, gwargwadon imaninka da ɗa'arka ga Allah, gwargwadon yanda za ka yi nauyi a sikelin lahira. Saboda sikelin lahira yana auna ruhi ne, sikelin duniya kuma yana auna gangar jiki ne. Abincin ruhi kuma da yake gina ruhi shine ambatan Allah, yi wa Allah ɗa'a. Abincin gangar jiki kuma shine awara da yalo da ɗata da shinkafa da muke ci. Shi isa Allah ice ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ku saurara, da ambatan Allah ne zukata suke samun natsuwa, a nan ne suke cin abinci su ƙoshi. Shi isa wataran Ibnul Qayyim yake ba da labari, ya ce na zo waje na malami na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, bayan ya idar da sallar asuba ya zauna a inda yake. Ice na zo nake ta jiransa, yana zaune a gun yana ta zikiri, yana ta zikiri har sai da rana ta bullo. Sannan ya juyo ice da ni, wannan shine abinci na, sai na ci wannan abincin sannan nake samun kwari a jikina. Waɗanda ruhinsu yake aiki ke. Mu kwa yawanci gangar jikinmu ce take aiki. Idan mun ci breakfast ne muke samun kwari a jikinmu, amma in ba mu zikiri ba, ko a jikinmu ba musamman ana yi ba, wai an tsikar kakkausa. Daga cikin falalar zikiri shine a nauyaya sikelin bawa ranar alkiyama. Hadisi ya tabbata Sahihul Bukhari da Muslim ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kalimatani, kalmomi guda biyu, khafifatani alal lisani, ba su da nauyi akan harshe yayin furta su, thaqilatani fil mizani, amma suna da nauyi, za su ja sikeli a mizani ranar alkiyama.
Habibatani ila rahmani, ababan soyuwa ne ga Allah ar-Rahman. Waɗanne kalmomi ne? Annabi ya ce subhanallah, subhanallahi al'azim, subhanallahi wa bihamdi. Ka kalla, subhanallahi al'azim, subhanallahi wa bihamdi. Malamai suka ce, waɗanda suka san Arabiya da haruffa na Larabci da ginin kalmomi, suka ce ka kalli kalmar gaba ɗaya, za ga babu wani harafi da yake diri a cikin ƙirji kamar irin su ha, sa ha babu, sa ha ha, za ka ji maƙogaranka ya ma zafi, babu. Subhanallahi al'azim, subhanallahi wa bihamdi. Wani abu mai sauƙin faɗa, in ji manzon Allah, amma abin soyuwa a gurin Allah. Yaya kake kana ta faɗa subhanallahi al'azim, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi al'azim, subhanallahi wa bihamdi? Ko magini ne kai, ko jami'in tsaro ne kai, duk irin aikin da kake ba zai hana ka kada aikin ka kana cewa subhanallahi al'azim, subhanallahi wa bihamdihi ba. Ya inganta ta hanyar Sa'ad, Allah ya ƙara yarda da shi, yake cewa mun kasance a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi yake cewa yanzu ba zai burge ɗayan ku ba ya samu kyakkyawan aiki 1000 kullum, a rubuta mar yayi aikin kyakkyawan aiki 1000? Suka ce, haba ya manzon Allah, waye zai iya yin aiki kyawawan aiki guda 1000 ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai annabi ya ce eh, zai iya. Yusabbihu mi'ata tasbihatin, yayi tasbihi 100, subhanallah, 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 yayi guda 100, fa yuktabu lahu alfu hasana, za a rubuta mar kyakkyawan aiki 1000, aw yuhattu anhu alfu khadi'a, ko kuma a share mar mummunan aiki 1000. Muna sa ran wanda ya rubuta mar kyakkyawa 1000 kuma a share mar mummuna 1000. Wannan ne zai nuna ma abin da annabi ya ce, kowa zai shiga aljanna a cikin al'umma ta sai wanda ya ƙi, wanda baya so shine ba zai shiga ba. Wanne ne ya ƙi? Annabi ya ce wanda ya min ɗa'a zai shiga aljanna, wanda ya fanɗare min, ga wa'annan abubuwan yana ta faɗa ya ƙi, ce to wannan kuma ya ƙi ya shiga aljanna kenan. Ya ku ƴan uwa masu girma, Imam Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abu Ayyub al-Ansari, yana ba da labari daga manzon Allah. Annabi ya ce man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, duk wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, duk wanda ya faɗi wannan sau 10, kana kaman a'taqa arba'ata anfusin min waladi Isma'il. Allah zai rubuta mara lada kamar an yi yaƙi, an ci ‘ya'yan annabi Ismaila da yaƙi, an kama su a fursunonin yaƙi, sai ya je ya sai guda huɗu a cikinsu, sai ya ‘yanta su. Za a ba shi lada kamar ya yi hakan, ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Zikiri yana kankare zunubi, sai dai ba mu da lokaci, wani sati ma ɗora akan wannan huɗuba ɗin. Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu cikin masu yawan ambatansa subhanahu wa ta'ala, Allah ya sa mu cikin waɗanda za su yi ta ambatan Allah har su gamu da shi, Allah ya sa mu cikin waɗanda za su zage dantse wajen ambatan Allah har Allah ya rubuta mu cikin masu yawan ambatansa. Allah ka yafe mana kusakuranmu, Allah ka kankare mana zunubanmu, Allah ka yi riko da hannun shugabanninmu, Allah kar ka bari su zalunce mu, Allah ka taimake su su taimake mu, Allah ka hana su su cuce mu, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu, Allah da garuruwanmu, Allah da unguwanninmu, Allah ka rubuta mu cikin waɗanda za ka yi wa rahama, Allah ka rubuta mu cikin waɗanda za su rayu a cikin aljannatul khuld, Allah ka azurta mu da damuna mai amfani, Allah ka albarkaci damunar mu, Allah ka sassauta mana kuncin rayuwa da muke ciki, Allah ka datar da mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.